Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby, kashi na 24. Daidai bayan apartment C suke jere kusan su 10, kowace sanye da dogon wando da T-shirt, amma banda Aisha da ke sanye da wata ash colour jersey na Manchester da wandon jersey da ya dan haura gwiwarta da kaɗan, shi ma ash ne da ratsin red a gefe da gefe, sai kuma number 6 da ke kan ƙasan wandon. Kanta ba dan kwali, dogon gashin ta gaba ɗaya ya sauka zuwa gadon bayanta. Mai da hankalinta sosai kan rawar da take koya musu tana mime. Wani kullulin abu Bobi ya ji ya zo ya tokare shi, ya hana shi ko haɗiyar yawu. Duk yawan wayannan mutanen, idan shi bai sauka kan kowa ba sai a kanta. Nan take kuma ya ji mashahurin kunci yana mamaye shi. Ya limshe ido ya buɗe, yana son ya san dalilin da yasa idan shi idan yarinyar nan sai ran shi ya ɓaci. Bai san me yasa kusan komai nata yake kular da shi ba. Yanzu dubi yadda ta dage tana koya musu rawa kamar abin da aka turo ta makaranta kenan. And the most annoying this is yanda kowa na sanye da kayan kirki banda ita. Kan kowa da dan da kwai hula amma banda nata. Gashin kowa a rufe amma banda nata. Sannan wandon kowa har ƙasa, ita nata saboda tsabar tsakiranci a gwiwar ta ya tsaya. Ba kuma wanda yake sanye da kayan yan bal sai ita. Shi tun da yake bai taba jin ya tsani kayan yan bal ba sai a kanta. Sam ya rasa dalilin da yasa ya tsani ya ganta cikin su. Ji yake da yana da hali har supporting Man U din ma sai ya hana ta wallahi, saboda ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Nur da tun ɗazu yake mishi magana, amma ya ga hankalin shi bai jikin shi, sai ya rungume hannun shi a chest yana kallon inda yake kalla, sai ya ga Lamido. Murmushi ya saki yana sake kallon Bobi. Murmushi ya saki yana sake kallon Bobi. Still ya ga idanun shi kanta, ko blinking baya yi, kawai sai ya wuce abin shi yana dariya. Shi da ya san da matsala, domin duk ranar da ya ƙwace zobuna a hannunta jikin shi ke bashi akwai gagarumin matsala, amma bai nuna ba. Bobi kuwa a halin yanzu gani yake ko wanda ke prison bai kai shi bakin ciki ba. Bai san me yasa ba, amma tabbas ya san yana jin wani irin kunci da bacin ran da bai taba samun kanshi a ciki ba. Su kuwa gaba ɗaya ba wanda ya gan shi, da haka suke ta ɗirkar rawarsu cikin nishaɗi, suna yi suna bin waƙan. Bai ce komai ba, ya juya zuwa gidajen matrons, ya ci karo da wata student, ya ce ta je ta kira mishi one of matron da ke hostel ɗin. Babu wasting of time kuwa suka dawo tare da ita. Fuskar shi a gimtsa, muryar shi na nuna tsananin bacin ran da yake ciki. Ya nuna mata su Aisha da har yanzu ba su bar rawa ba, ya ce, "What is this? A building ɗina kuka bar su suke wannan lalatan, babu mai tsawatar musu?" Jikin matar har ya ɗauki rawa, ta ce, "Yallaɓai, a yi haƙuri, za a yi musu magana insha Allah, ka yi haƙuri." Bai ce mata komai ba, yana rungume da hannu yana ya nuna mata da ta je ta kira su. Ai kuwa ta wuce da hanzari zuwa inda suke. Tana isa kai tsaye MP da suka kunna kiɗan da shi ta ɗauka ta yi disconnecting nashi. Nan take gaba ɗaya suka juya suna kallon ta. Kafin wani cikin su yayi magana, ta nuna inda Bobi ke tsaye, murya a ɗan ƙasa ta ce, "Ya ce a kira ku." Gaba ɗaya su ba wanda bata tsorata ba ganin a tsaye yana bin su da matsiyacin kallo, especially Aisha da take jin kamar ta saki fitsari a wando don tsoro. Tana daga idanunta suka hada ido da shi, aiko ba shiri ta yi ƙasa da nata tana faɗin, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Cikin ran cikinta har wani sautin kululululu saboda tsabar firgici. Bata yi aune ba ta gaba ɗaya sun nufi inda yake tsaye. Hankalinta ya sake tashi, idanta har kawo kwalla. Ta ce, "To ko hijab ba za mu ɗauko ba?" Matron ta ce, "Wani hijabi kuma bayan ya riga ya gama ganin ku a haka?" A haka suka ƙara wurin shi, sai dai ko kallon su bai yi ba. Ya juya ga matron ya ce mata, "Ki tabbata ko mutum ɗaya bata gudu ba a cikin su. Zo su same ni ranar Monday a office ɗina by 4." Yana gama faɗin haka ya kama hanyar sabon sabon apartment ɗin. Su kuma kowace ta bi shi da kallo baki buɗe. Masu sallar na yi, masu zagin shi ma duk suna yi. Haka suka miƙe, kowa ta ɗauki hanyar hostel ɗinsu. Aisha dai ko kusa bata cikin hayyacinta, dan tana ga duk cikin su ba wadda ta san muguntar shi kaman ita, shi yasa ta fi kowa tsurewa a cikin su. Yanzu idan ya ce ya ba su suspension, me za ta ce wa Ammi da Daddy? Ita Aisha ba ma haka ba, yanzu idan ya ce bai zai ba su punishment kamar yadda ya wahalar da ita a freedom fa, yanzu menene abin yi? Ta tambayi kanta kamar tana jiran wani ya bata amsa. Karashin ranar nan dai gaba ɗaya bata ji daɗin shi ba, dan ko baccin kirki bata yi ba. Bili tun tana bata baki har ta haƙura ta ƙyale ta. Ranar Monday kirikiri ta kwanciyar ta a hostel, ta ki shirin shiga school din, wai ita bata da lafiya ba za ta je ba. Bayan da Bili bata yi da ita ba akan ta shirya su fita, amma sam ta ce ita ba ta zuwa saboda ta san idan ta idan proprietor ci mata mutunci zai yi. Haka Bili ta haƙura ta rabu da ita. Sauran da ya kamata su ya kama su suna rawa tare ranar suna suka tambayi Bili waye bata shigo school ba. Bili ta amsa mata da bata da lafiya. San ba su yi tunanin da gayya ta yi hakan ba. So Ba wanda ya sake daga maganar, sai dai kaf cikin su ba wanda ba a tsorace take ba da kiransu da Proprietor ke yi masu. Duk tsoron shi suke ji saboda bai ɗaya daga cikin masu sakin ma yara fuska, balle har su ga daman shi. Gashi kuma yana da wani irin kwarjini da kowane ne yake iya resisting idan yana tare da shi ba. Yana da wani irin hug spirit da ke sanya mutane shiga taitayinsu idan suna tare da shi. Sai kuma uwa uba eyes ɗin shi. Sai kuma uwa uba eyes ɗin shi da kowa ke faɗar su wajen nutsar da fitinanne. Ƙarfe 5 da wani abu ya shigo college ɗin, dan sai da ya gama da hospital sannan ya taho. Dan ma zuwan da ya kamace shi dole ne, amma da bai ga dalilin da zai sa ya shigo college Monday ba, tunda ba ranar shigowar shi ba ne. Kawai ji yake yi idan bai ga yarinyar nan ya ci mata mutunci ba, ba zai samu natsuwa ba. San ba zai samu ya huce da kaicin da ta kunsa mashi ba na ganin ta da yi tana rawa ba. Ba ita kaɗai ya gani tana rawan ba, amma ba na wanda ya tsaya mishi a rai kamar ita. Bai san me yasa ba ko kaɗan, saboda ta fi kowa zaƙewa ne oho. Har yanzu ya kasa mance scene ɗin. Ya tuna ranar dinner wan Raihan ma ita ce sahun gaba a masu rawa, and yana da yaƙinin su ma ita ce ta koya musu. Mamaki yake wa yarinya kamar ta take da shegen rashin ji haka, tana da fitina that yake ganin sam ya fi ƙarfin shekarunta. Duk da ya sani age ɗinta yayi, ba ya san ta yi wuta ta kai 20, maybe ma ba za ta fi 19 ba. Shi dai da shi ne yake da ya kamar ta, ko za ta mutu ba zai kai ta karatu wani garin ba wallahi, saboda fitinan ta yayi yawa. She is so stubborn that yake ganin aurar da irin su kawai ya kamata a yi a huta. Kai tsaye ofis ɗin Nur ya nufa, ya samu zai fita daga ofis ɗin saboda meeting da yake da shi da entire college staff ɗin yanzu. Ba mamaki sosai da mamaki sosai yake duban Bobby, dan zai iya rantsewa bai taba ganin shi cikin college a irin wannan time ɗin ba kamar ranar Monday. Komawa ciki yayi yana sake kallon shi ya ce, "Maza, hope everything is fine. Me ya kawo ka college at this time?" Taɓa baki Bobby yayi ya ce, "Yaran nan na hostel zaka sa a kira min." Ware idanu Nur yayi cike da anaza mamaki ya ce, "Ban gane yaran hostel ba, wani yaran?" Tsaki Bobby ya saki cikin fara gajiya da question ɗin shi ya ce, "Waɗanda suka maida min building club mana." "Oh, are you trying to tell me baka gansu suna rawa ranan da muka shiga hostel ɗin nan ba?" Shiru kawai Nur yayi yana kallon shi, ya san definitely da akwai abu a ƙasa. Idan ba haka ba, wai zai ce a kira su kawai saboda ya ga suna rawa a hostel? Ya buɗe baki zai magana, Bobby ya katse shi da faɗin, "Hold that, hold that to yourself, please. Kawai ka sa a kira su, kai ma ka wuce meeting ɗinka. You are wasting our time." Wristwatch da ke hannun shi ya duba, ya ga fa time na tafiya and yana so su yi meeting ɗin nan. Don haka ya fita daga ofis ɗin ya sa a kira mashi su kamar yadda ya ce, sannan shi ma ya shiga meeting ɗin shi bayan ya ƙudurce a ran sai ya ji dalilin wannan abubuwan da yake. Yana zaune ofis ɗin, after like 10 minutes suka shigo gaba ɗayan su, idan shi na kansa har suka ƙaraso ciki. Duk suka durƙusa nan gaban shi, ya ce su miƙe tsaye. Bayan sun miƙe, ya sake baza idanu yana sanya hangota, amma sam bai ganta ba. Ya san kuma zai yi wahala idan ba da gangan ta yi haka ba. Bai tambaye su ita ba, ya shiga yi musu nasiha a nutse. Gaba ɗayan su mamaki suka yi da suka ji ba masifa zai yi musu ba kamar yadda suka yi tunani. Nasiha ce yake musu mai ratsa jiki wanda da yawa daga cikinsu ba su san there is this side of him ba sai yanzu. Gaba ɗaya kallon wanda bai san komai ba sai masifa suke mishi, amma ya yi proving ɗinsu wrong at this very moment. Ya nuna musu illa da jin kiɗa da rawa ke iya haifarwa, especially da su da suke mata. Sannan ya yi musu na killace jikinsu ko da a cikin hostel ne, domin kuwa ko babu maza hostel ɗin ba za a rasa aljanu ba, and gaba ɗayansu sun san aljanu da son mata, musamman masu kyau kyau. Don haka suka ɗauki nasihar nashi da kyau da muhimmanci. Godiya suka hau mishi bayan ya gama tare da alkawarin za su kiyaye gaba insha Allah. Daɗi sosai ya ji wanda har hakan ya nuna a face ɗin shi ta hanyar ɗan murmusa da ya saki, ɗan murmushi da ya saki, and da yawa daga cikin su was like, "Wow, ashe haka smile ke mishi kyau, shi yasa yake da tsada a wurin shi." Shi dai bai sake ce musu komai ba har suka juya za su fita. Kasa hakura ya ɗan dakatar da su da faɗin, "Are you sure gaba ɗayan ku ne nan?" Wata daga cikin ta ce, "Is already crushing him." Ta ce, "No sir, akwai guda ɗaya bata zo ba, tana hostel ba ta da lafiya." Kan shi kawai ya iya gyaɗa musu, nan suka juya suka fita. Miƙewa shi ma ya fita a ofis ɗin, cikin ran shi yana ayyana yadda zai yi da yarinyar nan.
Duk ya haɗu da ita. Bai san me yasa duk ta tsaya mishi a rai ba. Sam ya kasa mancewa da ita, duk kuwa da ƙoƙarin da yake yi na ganin yayi haka. Deep down ya san ko rantsuwa yayi tana sane ta ki zuwa, ba zai yi kafara ba, 'cause he is 100% sure kin fitowa ta yi saboda gudun haɗuwa da shi. Shi kanshi kuma bai san why yake son punishing nata kan laifin da ba shi ta aikatawa ba, ba kuma shi zai samu matsala ba idan ma aljanu sun shafe ta as a result abin da ta yi. Sam ya kasa gane kanshi these days. Abubuwan da he is used to care about sun fara damun shi yanzu. Sam ba haka ba yake ba. Yana ganin ko a titi zai ganta tana rawa bai zama lallai ya dame shi ba, amma yanzu a cikin hostel ɗinsu ne and abun ya dame shi fiye da tunanin mai karatu. Yana ƙarasowa ya buɗe mota ya shiga, direba ya ja suka fita a harabar makarantar. Washe gari sai da ya yi da gaske sannan ya iya hana kanshi zuwa kwalej ɗin, don ji yake yi kawai idan bai ga ya ci mutuncin ta ba, ba zai samu natsuwa ba. Amma haka ya haƙura saboda gudun tarin tambayoyi da zai sha wajen Nur, wanda for sure ya san ba ya da amsar su. Tun daga wannan rana bai sake shigowa college ba sai ranar Thursday. That is normal day da ya saba shiga dama. Around 7 something something motan shi ya shigo premises din, and yana shigowa yayi nasarar ganin ta zaune kan wasu chairs, ita da ƙawarta da wanda yake tunanin kila saurayinta ne shi ma, tunda ya ga ba wai kamun kai gare ta ba. Daga ganin yadda suke magana suna dariya zaka san hira ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Sai Allah Allah yake su yi parking saboda ya tura a kira ta yanda bata isa ta yi escaping ba. Amma kamar an ce ta juya idon ta ya sauka kan motan da a kallon farko ta gane nashi ne. Bata tabbatar da cewa nashin ba ne sai da ya wuce ta gaban su ta ga plate number din da Tabobi 5. Ai bata san time da ta miƙe daga wurin ta nufi classes ɗinsu da wani mahaukacin sauri ba, kamar za ta tashi sama. Ta jikin mirror yake kallon ta, ya ga yadda take ta faman sauri har tana haɗawa da gudu. Kawai sai ya girgiza kai yana kallon ta. Kafin su ƙarasa parking ya buɗe mota ya fito har ta shige ciki. Don haka direct kawai ya wuce ofis ɗin shi. 11 da wani abu ya samu call daga hospital that ana buƙatar shi da gaggawa. Haka ya fita ba dan yana so ba, direba ya ɗauke shi zuwa hospital ɗin. Emergency theater suka shiga and ba su suka fito ba sai around ɗaya, around 1. Sallah kawai ya tsaya yayi a masjid da ke nan asibitin, sannan ya shiga mota, direba ya ja suka ɗauki hanyar college. 1 da mintuna 7 motan Daddy ya shigo cikin haraban makarantar. Wani taro ne ya kawo shi Kano, shine ya ga before ya wuce Gombe ya kamata ya zo ya ganta dan ya kwana 2 bai zo ba. Ko sanar da ita zuwan shi bai yi ba saboda yana so ya ga how she is doing a school din. Dama tun duk zai zo bai taba sanar mata ba, sai dai kawai ta gan shi kwatsam ya zo. Daga shi sai direba ɗin shi da security guda ɗaya. Bayan sun yi parking ya ce da security ya je bakin gate ya tambayi masu gadi ko za su santa, dan yana ta kiran wayan ta bai shiga, gashi kuma bai ga student ba ko ɗaya a premises ɗin ba. Ba mamaki suna classes ɗinsu. Da hanzari security ya tafi bakin gate kamar yadda aka umarce shi, ya tambaya ko sun san Aisha. Nan suka ce mai ba su santa ba. And abin da bai sani ba shine idan zai shekara yana tambayan Aisha za su ce mishi ba su santa ba, because ba wanda ya santa da Aisha a cikin su. Ko ƴan class ɗin su mantawa suke sunanta Aisha saboda yanda sunan ya ɓace ɓat, kowa yake kiranta da Lamido. Komawa ya yi ya sanar da shi sun ce ba su gane ta ba, don haka Daddy ya buɗe mota ya fito yana ƙare ma premises ɗin kallo, still trying her number, wai zai ci sa'a ya same ta yanzu. Daidai wannan lokaci motan Bobby ya shigo haraban school ɗin. Gefen motan Daddy direba ya parking nashi, sannan ya buɗe mishi mota ya fito. Tun daga cikin mota yake kallon wannan mutumin that kana ganin shi zaka gane babban mutum ne kuma mai dattako. Yana tunanin me ya zo yi college ɗin shi kuma. Har zai wuce ofis ɗin shi ya kaman bai dace ba, bisa ga dukkan alamu mutumin wani yake nema kudu, duba da yanda ya ga yana ta ƙoƙarin kiran waya kuma ba ta shiga. Juya ya zuwa inda suke, yana tafiya a natse kamar yadda ya saba har ya ƙarasa inda suke, fuskan shi ɗauke da murmushi. Dan haka nan ya ji mutumin ya yi mishi wani irin kwarjini ya ce, "Sorry to interrupt you, sir, are you looking for someone?" Murmushi Daddy ya saki tare da miƙa mishi hannu alamar su yi musabaha. Ya ce, "Yarinya ta na zo gani wallahi, kuma ina ta kiran wayanta baya shiga." Bobby da ya ji nauyin ya bashi hannu su gaisa ya ce, "If babu damuwa mu ƙarasa ofis ina sai ina so in nemo maka ita." Daddy ya faɗaɗa smile ɗin shi, lokaci ɗaya ji yaron ya kwanta mishi a rai, ya ce, "Ba damuwa, mu je." Bobby ya wuce gaba, shi kuma ya bi shi baya.
Security ɗin shi zai biyo shi, ya yi mishi alamar he shall stay. Suna zuwa ofis ɗin ya buɗe suka shiga. Still yana murmushi ya nuna mishi sofa, ya ce, "Bismillah, sir." Ba musu Daddy ya zauna, yana sake jin yaron na burge shi sosai. Shi kallon sani ma yake mishi, sai ya ga kaman ya taɓa ganin shi a wani waje. Bobby ya buɗe fridge ya ɗauko ruwa da lemu ya ajiye mishi kan tebur, sannan ya zagaya seat ɗin shi ya zauna, ya ɗauki landline ɗin shi ya ce, "Ya sunan yarinyar da za a kira, sir?" Masu sauraro, duka duka anan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.